To wannan maganar da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa, tare da dukkan kowace girmamawa da mutunta shekarunka da komai, wala wannan maganar da ka faɗa a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai rashin ladabi da rashin tarbiyya tattare da ita. Kuma Malam Ibrahim Khalil, ina ganin lokaci yayi da ya kamata ka kama bakinka, ka san me zaka dinga faɗa idan zaka faɗa. Amma bari in dawo da ita mutane su ji abin da yake faɗa.
Karatu ne kawai na abuwa cewa ai salatin Ibrahimiyya shine ya fi kowane salati daraja, duk ya fito daga baki annabi mai tsarki ba an kisa. Yanzu suna ta wani kambawa ne wa annabi wani faranci baki annabi tsatsaka wai faɗa inda a ce inda
Kun ji? Kun ji? Wai a yi ta fadanci ana kambamawa ana cewa bakin annabi tsarkakakke, wai waye faɗa? Waye ce? Wannan maganar da ya faɗa a janibin manzon Allah rashin tarbiyya ne, tare da girmama shekarunka da mutuncinka, amma tunda kana magana a haƙƙin annabi kana cewa wai ana tawa annabi fadanci, ana cewa bakin annabi mai tsarki, abin da ya fito daga bakin manzon Allah wa ya faɗa? Eh, amma bari in bashi ya ƙarasa ku ji.
a ce salatin Ibrahimiyya shi fi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi. Amma kai kankanin bana.
A to ina ganin watakila har yanzu a karatunka bai kai ba cewa malamai sun tabbatar da cewa salatul Ibrahimiyya ya fi kowane salati. Dalili daga ciki shine akwai guraren da shari'a ta tabbatar da cewa salatul Ibrahimiyya tauƙifi ne. Duk salatin da ka karanta a gurin in ba shi kai ma Allah ba, Allah bai buƙatar ibada. Kuma idan ka isa, in an zo sallar jana'iza an kabbara ta ɗaya, ta biyu salati ake karanta salatul Ibrahim, karanta wani salati wanda ba shi ba a bayyana mutane su ji, ka gani in akwai wanda zai sake binka sallah. Bari mu bar shi ya ji.
Kawai ka zo duk salatin annabi darajar su ɗaya, wanda ya goni wanda ya fi ikhlasi wajen ne. Karatu ne kawai na
Wanda sai ya ce duk salatin annabi darajarsa ɗaya, wanda ya fi wani kai, wanda ya fi wani ikhlasi. Wannan maganan ba gaskiya ka faɗa ba. Ƙur'ani kasancewarsa maganar Allah, amma akwai surorin da Allah ya ɗauki wasu ya ba su daraja sama da wasu. Kowa ya san wannan. Manzannin su kansu Allah bai musu daraja ɗaya ba, wani ya fi wani. Tilkar rusul Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Yanzu ayatul kursi da amanar rasulu da wasu surori da falaki da nasu da waye, an ba su falaloli da darajojin da tare da maganan Allah ne wani ya ɗara wani. Istighfari, akwai sayyidul istighfar wanda yake shine shugaban su. To ya zaka zo ka ce wai salatin annabi duka duk matsayin su ɗaya, wai sai wanda ya a'a, wannan maganar da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Kuma wannan maganar da ka faɗa tsakani da Allah akwai rashin ladabi, akwai su'ul adabi ga janibin manzon Allah. Amma yanzu bari ka gani, tunda kare su yake so yayi, zaka ga cewa ba za su fito su ciya ma annabi rashin mutunci ba da rashin tarbiyya. Amma yau kuma dan rashin adalci sai su je sai su ɗauko mutumin da sai su jingina shi, sai su ce ɗan izala ne. Amma yau wannan maganar da ya faɗa, bari in sake
abuwa cewa ai salatin Ibrahimiyya shine ya fi kowane salati daraja, duk ya fito daga baki annabi mai tsarki ba an kisa. Yanzu suna ta wani kambawa ne wa annabi wani faranci baki annabi tsatsaka wai inda a ce salatin Ibrahimiyya shi fi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi. Amma kai kankanin bana kawai ka zo duk salatin annabi darajar su ɗaya, wanda ya goni wanda ya fi ikhlasi wajen ne. Karatu ne kawai na abuwa.
Kaga kai da kace duk salatin darajar su ɗaya, ai su ciwa suka yi salatul fati ɗin ya fi na Ibrahimiya ɗin.